Addu'a ce jama'a wadda take maganin duk wani ciwo wanda ya damu mutum aka rasa maganinsa. So da yawa zaka samu ciwo ya damu mutum ko ya damu wani ko wata, an yi magani an kasa gane kan ciwon. Ka bi ni a wannan bidiyo, zan baku wata addu'a ƙafa uku kawai ake riƙe wani abu a jikin mutum a karanta, da izinin Allah wannan ciwon zai ɗauke. Ƴan uwa, wannan bidiyo mai muhimmanci ne, a yi sharing, a yi like, a yi comment har saƙo ya isa inda ya kamata dan ƴan uwa musulmi su fa'idanta. Jama'a, hadisi ya zo na Sa'id al-Khudri, Muslim ya kawo shi. Lalle anna Jibrilun atalin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ishtakaita. An mala'ika Jibril wata rana zo gurin manzon Allah yake ce masa, kana cikin damuwa ne, kana cikin rashin lafiya ne? Yace eh. Sai karanta masa wannan addu'a, yana karanta masa manzon Allah ya warke. Saboda haka malamai suke cewa duk wanda yake fama da wani ciwo, an yi magani a likita amma ba a samu nasara ba, ko ku zo mu ba ku wannan addu'a. An yi maganin an kasa ganewa, ko ciwo yana damun ka baka san ba menene, kayi na likitan, kayi komai, a ce kaza ne, a da a ce kaza ne, a da a ce kaza ne, ba a gane kan shi ba. Ku dawo insha Allah gashi nan. Ko wanda yake fama da ciwon kai, kullun ciwon kai, ko kullun ciwon kawa, ko kullun ciwon baya, da izinin Allah ka warke. Wannan addu'a jama'a ita ce kamar haka. Ana karanta mutum kafa uku. Idan ciwon kai ne damu mutum ko wani ciwon kafa ko baya, ana kama ciwon kan, a kama kan haka, ko a kama kafar haka, ko a dafa bayan haka, sai a karanta wannan addu'a kafa uku ga tanan. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika. Idan mace ne kuma sai a ce bismillahi arqiki min kulli shay'in yu'dhiki min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfiki. In mace ne, ana karanta wannan addu'a ne kafa uku. Idan ciwo ne na iska ya damu mutum, ana kama wannan jijiya, akwai wata babbar jijiya a hannun dama, wannan jijiyar ake riƙewa haka, sai a karanta mutumin kafa uku. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika. A karanta kafa uku, sai a ce ukhruj adu Allah, sai a ja. In iska yake damun ta, za ga ta wartake. In iska ne sa mata wani ciwo, za ga ta yi ras. Wannan mujarrabi ne jama'a. Duk wanda yake da wani ciwo, ko a ga likita yake yanzu da nabilan nan, ka tsora mashi stop, riƙe wani gurin da yake masa ciwo, karanta masa, zai baka labarin, zaka ga iko Allah. In ciwon kai ne, zaka ga iko Allah. Wannan mun jaraba akan marasa lafiya da yawa, mun karanta musu, mun samu izinin Allah. Idan ciwon ya damu mutum a ciki ne ko a jikinsa, a samu ganyen mangwaro ko wani ganye, sai a rubuta wannan addu'a kafa uku, sai a wanke ganyen a bashi ya sha, ko a rubuta allo a wanke a bashi sha. Dan kusa ni amma ina ga cikin masu fahimtar za a sha rubutu in dai ba a mai surkulle ba, ba haramun ba ne. A rubuta kafa uku sai a wanke a bashi ya sha, ko a rubuta saman ganye sai a wanke a bashi sha, wannan ciwon zai rasa. Dan na ga wanda case ɗinsa aka kawo malam, ciwo ne aka tafi likita ce ba komai, muna rubutawa a ganye, muna wanke, muna sha, aka zuwa likita ce an daina ganin ciwon. Da haka so da yawa ciwo na damun ku kawai jundun min jundillahi ne. Ana karanta wannan addu'a za ga iko Allah akanta. Jama'a, mu riƙe wannan addu'a. Duk wani ciwo da ya damu mutum, ciwon kai, iska, a karanta. In iska ne nace za a riƙe wannan jijiyar. Idan ba iska ba ne, a kama gurin ciwon a karanta kafa uku a tofa, ko a tuwa mutum a ruwan Zamzam a bashi ya sha. Da izinin Allah za ku ga abin mamaki insha Allah. Ka taimaka ma wasu wannan bidiyo, kai sharing, kai liking, ka yada shi iya yadawa insha Allah. Maybe zai taimaka ma wasu insha Allah. Wassalamu.